Ɗaiɗaiku a Kannywood ne ke gamawa da duniya lafiya, cewar Mai Wushirya. G-Fresh ya ci mutuncin J-Town, wai shi ne Alwali Mai Dada. Ana ta cece-kuce bayan da rikici ya gwamutse, ya hargitse, ya tarwatse a masana'antar TikTok, inda Mai Wushirya ya ce ɗaiɗaiku a masana'antar Kannywood ne ke gamawa da duniya lafiya. Mai Wushirya dai kowa ya sani baya jiran kansa, ganin yadda yake shiga sharo ba shanu. Wannan abu dai shi ya jawo masa maganganu. Lallai irin waɗannan abubuwa su ne suka ƙara rincaɓewa ganin yadda ake ta tattaunawa da kuma zage-zage a TikTok ɗin. Duk da a cikin azumi ake, amma wannan magana da Mai Wushirya ya yi shi ya ƙara tada ƙura har ya jawo mutane da dama suka fara cece-kuce kan lamarin. To sai dai Allah ya kyauta ganin yadda 'yan TikTok suka zama abin da suka zama, har suna nema ma su fi ƙarfin 'yan Kannywood.
A wata masana'anta ne kaɗai in za kai wani ma a wata masana'anta ƙunar bakin wake wannan shekara ai suna ake ambata. A masana'antar Kannywood ne kaɗai kaɗai, billahi lazi za ka ga ɗaiɗaikun su ne suke iya gama da duniya lafiya. Ba wai na yi a mafi yawanci in kaɗai auna ɗaya biyu uku za ka ga kai ku fita ba in za a fara raban nan ba, duk wanda ya ajiye abin sai ajiye fita. Ina bidiyo ne ba kuma a interrupting ɗina. Yawwa, me kake kalla tsohon ɗan iska? Sai ka kallo ni ta miro dole. In dai a cikin fim ne, wallahi ɗaiɗaikun su ne suke iya za ka ga sun gama lafiya, sun gama da duniya lafiya. To an bijire wa iyaye, an bijire wa ƴan unguwa, ladanai sun kiran sallah, kina tafiya kin musu taunacin gan, kin tafi kina fama da coge kafin ki mallaki mota, kin wuce ta layi kina zakin tsofaffin mutane, ki ce wa'ancan majalisun munafukai ne, an zo neman auren ki an rasa. Dama ya za a bari a aure 'yan Ross, 'yan jari hujja. Aya 'yan fim ɗin gaba ɗaya ai kai barka jin gaya muka fa, wallahi masana'antar ce aka shi sa ƙarshe zaka ga an fito ana gidauniya. An ba haka ba, kun taɓa ganin malamai, malamin makarantar allo ya fito ya ce a masa gidauniya? Sai dai kun ga duba Allah, kun dubi alƙur'anin da yake karanta ku kai mai. Amma batun wai a fito ga gangar da gaske da gaske, yanzu kafin mu yan gari mu nemi taimako yan fim, sai kaga an fito ana ta gidauniya, ana cewa ana neman musu. Wallahi mafi yawancin su basu gama da iyayensu lafiya ba. Duk ba gashi nan ba, kwa shaida ba gori ba. Allah sai da ya nuna muku mun rabu da su lafiya. Don haka babu wani ɗan karuwa da zai sako ni a gaba ya ƙara zuwa ya min wata magana. Babu magana gero bare sukari, ni ba a bani ba, ba kuma a ce min in zo za a ba wani ba. Kuma inda an ce ma in zo, ni ma ina da kaso a ciki, zan je ku riƙe, ba a talauci nake ba. Kana ganin ka san wallahi billahi lazi ban taɓa shan wahala azumi tun da aka fara shi. Abin da nake so shi zan ci in sha in busa. Yawa na gaya muku, wallahi ɗaiɗaikun su ne suke gama da duniya. To duk an fito daga gidajen iyaye ne ba da hurumin iyaye ba. Ɗaiɗaiku ne zan iya kuma wallahi zan iya maka list ɗin waɗanda suka kama daga mazan sa matan, tsofaffin da manya. Dama mahaifina ya faɗa min, ya ce wallahi tsoho in dai tsohon arziki ne ba ka taɓa ganin sa a tsakiyar titi yana watan gari wai a taimake shi ba, a rufin asiri yake mutuwa. To ko da bamu da ko sisi, mahaifinmu a hannun mu ya rasu a cikin ɗaki, gashi nan da zagaye da alkur'anansa da ya shekara dimin da'imin ya cinye ƙuruciyarsa yana karanta sa da tsayuwar sallah. Sannan wani ɗan karya ya fito ya ce wai zai yaga ne iyale shi. Ai ba ruwana da azumi ake azumi dama, ai kullum a cikin bauta ai Allah ake, tunda kun baka yi azar ba dole haka yi la'asar. Duk wanda ya zo da koko fa akwai kosai, kun da fi tsanewa azumi ake. Duk wanda imin sai na mai ba abin da imin zafi. Yawwa eh zila, to bari ka jin ga maka namiji ne ko mace ma'azgo. To na rantse da tsarkin mulkin Allah, ko a mai unguwar layi mu bai isa in karɓi in nemi taimako a gurinsa. Dama taimako ai sai dai a gurin Ubangiji kawai dai komai Allah yana yi sila, tunda ubangijin ai ba ce maka zai turo account number ya sa maka ba ko sila ce yake yi ta kowa da kowa, ka gane maka a fahimci tunda kai mun maganar nutsuwa. Amma shi wancan tsina na yanzu ba gashi an bashi trailer gero da ta wannan ba, yayi sama da faɗi da ita. To sabga ce duka ba ta Allah bace ba. Sukari, gero, babu abin da ba a bashi ba. Masara aka ce a bari sai babbar sallah ba, aka ce ba a raba masara da azumi, amma da ke tsinanne ne ya je yayi allan kafir da ita, ya je yayi likafanin maiya da ita ko wato a ci juna kaya asara. Kai dama tsinanne ne shi ba dama tunda aka fara tangadin sauke shi a wancan tsinanne kujerar yake ta fama da wani ibtila'i ibtila'i iri iri. To ba a dogara da komai ba, an dogara dai da wannan maula da bibiyar ofisoshin mutane da kawalci da iskanci da tsinanne la'ananne. Ba ka son a fito a faɗa duk da azumi ne ma ba Allah ya sa ma kai min wannan comment din zaka sa in fito duka in fara bayyane bayyane. Zila, to wai ke kai au ke sai yanzu kika san nayi mota? Au ba dole bai gaya muku ba, lalle ba doka munafunci na ga da kai aka je aka yi cinikin ta, aka yi kuma da kuma aka ɗauko ta daga inda aka daga park din da aka ajiye ta, aka je aka siyo ta. Abu ka gaya musu ba ma yake ri.
Sharbadin ma bai gaya muku ba? Wallahi na yi mota. Su kai kar ka yadda kai abokin da zai zauna ya dinga ka in kai aboki wanda duk komai naka yana kan idansa, komai naka yana kan idansa, to kana cikin masifa, ko in ce yana cikin bala'i. Na tsani ni fa duk duniya bana ƙaunar ra'ayi, rashin ra'ayi. Ina ƙaunar ra'ayi, shi yasa nake tafiya kaina har gobe da safe. Tun da nake tafiya gidan yaro, kun taɓa ganin na bincike wani ce ya zo mu je? Sai dai in ka yi ra'ayin kanka da kanka ka biyo ni, ka biyo aiki na har mu je. Zuwa bi ban taɓa zuwa da kowane tsine ne ba. Don haka kar wanda ya zo ya ce min zai ce min wani wannan. Su mutane duk sun zama yan bakin ciki. Shi sa kai ni fa zan iya wuni idan ba zan iya sati 2 a cikin gidan ma ni kaɗai a ɗaki ba. Allah ya tsinin sallah ce haka ɗaya za ta fito da ni. Ba ruwa, saboda na lura abokai. Shi sa tun da mashkur ya yanka kafa ya tafi, na sa wa baki na linzami, na san kowa yadda nake rayuwa da shi. Saboda aboki ko ɗaki ɗaya kuke kwana, ka kiyaye shi. Ɗan rayuwar nan da ake ɗan adam gasa ta cika muku zuciya, baƙin ciki, ba kwa san Allah ya wani, ba kwa ku kullun a haka kuke. Shi isa zuciyarku kullun kuna sallah kuma a nifaka kuke karewa. Gaba an rasa ta, baya an rasa ta. In ji mai bakin kiss ta ce ka samu kyautar maganin kanjamau. To ke ma kin samu maganin cutar sanyi saboda wannan comment ɗin da kika yi na na yi mota. A gida biki san na yi ta ba? Ai ba a kafa nake yawo ba yanzu. Kuma da ina da yancin yanzu da zan ɗauki mashin in yawo da shi, saboda ina da mota. Ko da ka gani a tsakiyar danja kai min snap don uban babanka ka ce ka gani a wale, in ce maka to mota tana gida, ban yi niyyar ɗauko ta ba, wannan nake ƙaunar an fita da ita.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh ya ci mutuncin Aminu J Town, inda ya ce wai shi ya zamo masa alwali amma kuma mai dada. Wannan cin mutunci dai an yi shi ne a ƙiri da ƙiri a cikin faifan wani bidiyo da G-Fresh ya wallafa a shafinsa na TikTok. Wannan bidiyo dai sun ɗauke shi a cikin gidan G-Fresh ne bayan da Aminu J Town ɗin ya je yi masa murnan dawo da matarsa Maryam Nicki Minaj Yola. To a nan ne fa J Town ɗin ya ce ya zo yin danna ƙirji. To amma buɗan bakin Kano State Material G-Fresh ya ce masa ai ga nan alwalinsa mai dada. So saboda haka abun kaman comedy kaman yade wannan abubuwa, mutane a comment section sun bayyana shi a matsayin cin mutunci da rashin sanin darajar abota. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin, ku gane idan ku yadda abun ya wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Jama'a, ga Alwali mai dada fa, eh, Alwali mai dada.
Jama'a, mun zo dan na ƙirji.
Eh, yawa.
Dan na ƙirji.
Yawa nan muka sha ruwa a gidana ni da Alwali mai dada.
Mun zo dan na ƙirji, mun zo mun zauna da uwar gida, mun yi maganganu, mun ba da shawarwari, kuma insha Allahu yanzu kan Allah da komai.
Alwali mai dada, Alwali mai dada suna ta yin bidiyo, suna ta
Me suke cewa?
Koma wai waye wa da zuwa ana kwakulo wani tsohuwar murya da wani live da aka hau.
Duka dai Duk tsohon
wannan tsinanniyar matar. Duk waɗannan abubuwa kuna ji dai.
An wuce wannan.
Ni matata an ce ta zage ni, an tutturo min bidiyoyi akan matata da sound.
Tsaya, tsaya in yi magana.
Duk wannan abubuwan ko wallahi na yafe matata, kuma je ina nan da matata har abada.
Tsaya in yi magana. Tsaya ka ji. To tsaya ka ji, Tsaya ka ji. Ko Allah ma bai kama mutumin da laifi ba, Allah bai kama mutum da laifin da ya kafin ya shiga musulunci. Abin da nake nufi shine, ai lokacin da aka yi wannan abubuwa rai a dan ɓace yake ba a tare. Yau to kowa ya yi kuskure kuma kowa ya fi kowa. A yanzu ana zama ne cikin aminci da amana insha Allah.
To su kuma su wanda suke ɗauko abubuwan daɗin suna turowa.
To wannan kawai to ai Ai harka ce in aka ce ma mutum bai san ai duk an wuce wannan fagen ai. Wani a ɗauko abin da ya wuce a dawo kowa ya haƙuri.
Kai na ba ci uwar ku na sha gari fa, billahi lazi.
Kowa ya haƙuri.
Duk da na da matata na ci uwar ku na sha gari.
Ango.
Ana ta hayya hayya fa.
Ango, ango, ango. Kun ga Jifrai daga dawowar Maryam har ya canja. Na rantse da Allah, iya gida ya canja, shi kanshi ya canja. Komai na gidan nan ya canja jama'a.
Wallahi ya
To ina ma murna, congratulations.
To godiya nake, Alwali mai dada. Alwali mai dada, wai daga wannan garin, wayan da gari, wai wani ya bidiyo ya ce a ya kamata a ce J-Town, dan Allah ku dinga gaya wa abokin nan naku gaskiya. Wai wannan J-Town ɗin da na gaya ma gaskiya. Kai kun ga J-Town ba ya ku ji J-Town ba da ɗaya bai girme ni ba.
Muna iya ƙoƙarin mu, muna iya ƙoƙarin mu. Ban girme ka ba.
Sannan na biyu, Wallahi ƙarya kake, bai girme ni ba.
Alƙur'an na girme ka. Shekarar shi 30, shekara na 34.
A shekara ta 36.
To ni kuma shekara na 40 ba 40 ba ɗaya.
Na girme ka. Kana ji ne?
Eh.
Wai ƙarin a gaya wa Wai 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 wai.
A dinga gaya ma mana.
Kai J-Town, bari in gaya muku.
Ban girme ka ba.
Akwai ta inda na fi shi mu'amala mai kyau, bari kuke ganin shi.
Ƙarya yake wallahi. Wallahi babu.
Alwali mai dada.
Babu wallahi.
Daga nan sai Bauchi za mu je ne ko sai ina wancan garin ne?
Na dai Sokoto.
Ko mun cika.
Wai ka yaudari Koko?
Hadiza Koko, Allah ya kara miki lafiya. Allah ya kara miki lafiya, Hadiza Koko. Kai, ina ƙaunar Hadiza Koko wallahi. To jama'a, ni da matata dai muna nan lafiya. Kai, kutumar hukum. Ba ma ruwan wani da sabgar ni da matata.